Maganar 'yan Kano ɗin nan da kake gani, tun daga kan Rarara da ake magana, tun daga kan Rarara zuwa sauran 'yan siyasar da kake gani da suke tare da 'yan Kano ɗin da sauransu da kake gani, na rantse da Allah babu wani a cikinsu wanda yake da wani abu da zai iya sa mutane canja musu ra'ayi. Babu wani wanda ya isa, babu wanda yake da influence ɗin da za a ce wai ya fito ya ce wai ku zaɓi wani Tinubu, wai a ce to shi kenan a je a zaɓa, ko kuma ku zo ka yi waƙa wai a ce okay, ah, ai yayi waƙa mai daɗi, bari a je a zaɓi Tinubu. Da ne aka yi wannan. Wallahi yanzu 'yan Najeriya sun wuce wannan layin. Ba za mu yadda wasu jahilai 'yan Kano su za su zo suna faɗakar da mu wai ga abin da za su yi, wai ga wanda za mu zaɓa ba. Me suka fi ka 'yan Kano ɗin? Duk wanda kake tunanin cewa wai ɗan Kano wai yana da influence zai ce maka kai kaza kai kaza, alquran da ne. Yanzu babu wannan magana, saboda mutane sun san ma 'yan Kano ɗin mafi akasarin su ma jahilai ne, ban ce duka ba. Gaba ɗayan su duk wanda ake masa kallon cewa wai ɗan Kano ne, a yayi ilimin addini, in ka zo ka ɗauke ka ce masa ya zauna maka daga sabbi zuwa amma izu 2, wallahi ba zai kama ba. Wanda ake ganin sai karatun addinin, wanda ake ganin sun yi boko, in ka ce musu abu mai sauƙi ma, abin da ɗan nursery zai iya, ka ce musu zo ya karanta maka ABCD zuwa Z ba bata, wallahi ba zai iya ba. Nan rubutun Hausa fa 'yan Kano ɗin ba sa iya yi mai kyau, su fitar da har ba su bi ka'idoji babu. Su ne wai mutanen da ake tsammanin cewa su ne wai za su fito su ce maka ka zaɓi wannan. In da an yi, yanzu babu wannan maganar. Ko mutane muna ƙara gaya musu cewa kada ku yi kuskuren da aka sake yi a baya. An yi kuskure, amma ba za mu sake da irin kuskuren da ya faru a baya sake faruwa ba. Mutanen mu mun san halin da ake ciki. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Sokoto, ka je Kebbi, ka je duk wani state da yake arewa maso yammacin Najeriya, in ka cire Jigawa, ka je arewa maso gabashin Najeriya, in ba a sace mutane ba, za a yi garkuwa da su, za a je a yi fashi da makami da waye da sauransu, duk abubuwan da yake faruwa a ciki kenan. Amma ko mutane wani ɗan iska a cikin mu sai su fito su ce mana wai mu sake zaɓar su. Allah ya haɗa ni da wani wanda zai zo ya same ni ko ya so mani wai mu zo mu zaɓi APC ko Tinubu. Na rantsar girman Qur'ani sai abin da ya raba ni da shi a wannan ranar. Kuma abin da muke sake gaya mutane shine kada a yaudare ka da wani 1000, 2000, 3000, dubu waye, ko wani ɗan iska sai shekara ya turo maka naira 30,000 ko 20,000, ko an yi maka haihuwa ya baka wani abu. Ka ce masa ya nuna maka yadda yake samu kuɗin, ko ya zo ya muku aiki a wajen ku. Da haka muna ƙara gaya musu duk wani ɗan Kannywood da zai zo ya rena mana wayo a social media ko a wani abu makamancin wannan, zai mun yi fata-fata da shi.